Bilal Bila ya shiga tasku kan ɓata tarbiyyar yarinya ƙarama. Maganar Dr. Hussaini kan fitar mata tahajjud. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Bilal Bila fa a halin yanzu ya shiga tasku tun bayan da aka sako shi a gaba, bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyinsa da aka ga yana rungume-rungume da wata yarinya ƙarama. Kowa da ya san wannan yarinya daga ido bata wuce 'yar shekara 17-18 ba. To a halin yanzu dai a masana'antar TikTok an samu jan wuyan da ya fito ya yi wa Bilal Bila wankin babban bargo kan abubuwan da yake aikatawa akan 'yan matan da yake mu'amala da su, dukansu wanda H ne, wato mafi ƙarancin shekaru, wanda shekarunsu bai kai shekarun balaga ba a hukumance. Wanda hakan ne ya ta kai ta kawo fa a halin yanzu a masana'antar TikTok din ana can ana ta rikici kan wannan abin da Bilal Bila ke yi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wannan kun ganta, ita ce fans ina wacce tafi kowa iya waƙa ta. Oya, let's go, mu je. Kalla. Ki mana ajiye wayan ƙasa.
Ci gaba, ci gaba, arewa ja gaba. Na yi gaba, in akwai rabona sai na ci. Ba na nuna ƙabilanci. Addu'ar iyaye ga ta mai inganci. Nuna musu bambanci. Wasu samsam ban musu ba. In ban maka ba, ba su ci gaba.
Assalamu alaikum jama'a. To yau dai na zo raina a ɓace. Kamar yadda aka sani, an saba ganin mu a wurin faɗin gaskiya, ba kuma mun ce mu cikakkun masu gaskiya ba ne, ba kuma mun ce mu cikakkun masu ji ba ne. Amma daidai gwargwado muna amfani da wasu ɗabi'u na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda ba za mu iya yi duka ba, da na sahabban shi. So wannan yaron Billa, gaskiya ya kamata hukumar Hizba ta zauna akan wannan yaron. Wallahi tallahi in ba ku wasa ba, kana duk sai ya ɓata muku yaranku wallahi. Saboda ku bibiye contact ɗin abubuwan shi na TikTok ku gani, da yawa abubuwan shi mata daban-daban. Su kuma mata, akwai wasu matan da shedanu ne, su shedan suke bi. Duk da mu mawaƙa ne misali, amma muna iya bakin ƙoƙarin kare haƙoƙi na addinin Musulunci. Akwai bidiyon da in bai kamata ba, mu ba mu fitowa muna yi, ba don muna jin tsoro ba, ba kuma don an fi mu iya rashin ji ba ne, a'a, sai dai kana duba da makomanka da kuma waye kai a addinin Musulunci. Kai musulmi ne. Yanzu duba wannan ƙaramar yariyan, duba ita ma wannan yariyan. So yanzu ku ɗan duba wani ɗan bidiyo da ya yi nan.
Kin zamo duniya ta na da.
Ba matar shi bace. Suna irin wa'innan abubuwan. Wani zamani ne aka kawo wanda yaran yanzu irin ɗabi'un wa'innan yaran sun fi kallon shi wallahi akan ma na malamai, akan malamai abin da wa'azi malamai suke wa'azi. Sai ka shekara 6 kana ma yarinyanka tarbiyya, irin yaran nan suna zuwa wallahi cikin minti 30 sun warware tarbiyyan da suka yi mata. Bari in bashi a za a ranar tashin alkiyama akwai wani bawan Allah da Allah subhanahu wataala zai mai hisabi, yana mai abubuwa na sabo amma cikin sirri. So Allah subhanahu wataala zai tambaye shi, kai min laifi kaza, zai ce Allah na yi, kayi kaza, zai ce na yi. Zai ce to kayi laifi, tsakanina da kai kawai nake maka hisabi, ba mai kallon ka, je ka shiga aljanna. Me dalili? Yana ma Allah laifi kullum, kuma yana ga yana nuna ma Allah ya yi mishi laifi, yana tunanin ya za a yi Allah ya mai gafara. So ko Soja Boy da kuka ga an maica, mutanen Kaduna suka yi wa maica, saboda Soja Boy a Kaduna yake zaune, dan Sokoto ne amma Kaduna yake zaune. Amma duk wani rashin ji sai ka ji ya bullo a Kano. Duk da su Malam Daurawa nan suna iya bakin ƙoƙarin su, wallahi tallahi da ba Hizba a Kano ban san ya Kano za ta kasance ba. Wallahi iyayen Kano, ƙalubale a gare ku wallahi. Ku tashi ku sa ido akan 'ya'yanku wallahi tallahi. Amma kuna bari irin wa'annan yaran ya je ya taɓa wance, ya je kaza ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza, shi bai ma da kunya, bai ma san ina kunya yake ba. To Allah ya shirya mu baki ɗaya, Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine maganar Dr. Hussaini inda ya yi kan fitar mata da suke yi tahajjud da daddare.
Dr. Hussaini dai tun bayan fara azumi ba a ji ɗuriyarsa ba, shiru-shiru. Sai a wannan karon farko ne aka ji maganar da Dr. Hussaini ya yi kan matan da suke fita tahajjud a watan Ramadan. A wannan shekaran dai an ga ɗumbin mata da suka fita sallan tahajjud, wasu mafi yawancinsu neman miji ne domin su samu mazaje na gari su yi aure. Wanda wannan abu shine ya ba wa mutane mamaki ganin yadda aka yi cincirin don fita wannan sallah na tahajjud, kuma matan su ne suka fi ma mazan yawa. Wanda a halin yanzu fa mutane da dama suna ta cece kuce kan abin da Dr. Hussaini ya faɗa, sai dai a wannan ne karon farko da aka yaba masa ganin yaya abun da ilimi. To masu sauraro, ga dai abin da Dr. Hussaini ya bayyana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mata sun ce bana ba zaman gida. Kowa ta tashi tsaye.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A 'yan uwa musulmi, zan yi bayani akan abin da ya shafi hukuncin mata fita zuwa sallah gaba ɗaya. Sannan zan yi tsokaci akan waɗannan maza da suke sa waya suna ɗaukar mata da suka je sallar tahajjudi suna yin posting a social media, da kuma wato ko bayani akan matsayar da ya kamata al'ummar musulmi su ɗauka dangane da fahimtar addini. Shi abin da ya shafi dangane da fitar mata zuwa sallah kowace iriya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "La tamna'u ima Allahi masajidallahi wa buyutuhunna khairul lahunna." Annabi ya ce kada ku hana bayi na Allah mata zuwa wato ɗakin Allah, sai dai su yi a gidansu wannan sallar, shi ya fi alkhairi. To duk inda Annabi ya faɗi abu a babi ne na ja'izi, to sai ce ga kuma abin da ya fi alkhairi. To duk masoyin manzo Allah na gaskiya ya ɗauki abin da ya fi alkhairi. Matakin farko kenan. Idan malamai suka ce za a cika wasu sharaɗi da ƙa'idoji, babu laifi mace su tafi masallaci ɗin, ya halatta ƙarƙashin wannan hadisi. Shine mace ta zamto muta hajji ba, ta sa niqab da hijabi, sannan ba za ta yi ikhtilat, cakuɗanyuwa maza da mata ba, ba za a ganta ba. Sannan ya kasance akwai murafaka, rakiya na ɗan uwanta, wato muharraminta ko mijinta, a kai ta a dawo da ita. Wannan abu ne mai kyau. To amma ku kalli yanayin ƙasashenmu, mazaje ne mata suke aura jahilai marasa addini, ba su da kishi, ba su fahimci addini ba, kawai sun sake su, su da burin su zo su yi jima'i da su kawai, khalas. Ba ruwansu da tambayan da Annabi ya ce kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne, sai an tambayi mutum akan iyalin shi. To da haka ku kalli waɗannan matan da aka yi wa bidiyo, gaba ɗayansu babu mace ɗaya mai niqab ko hijabi na musulunci. Mafi yawa ma wasu zaka samu ba su yi sallolin farilla ba, sun mai da abin kamar biki, kamar yayi. Mace za ta fita ta tafi, wata ma ba izinin mijinta, wata ba izinin iyayenta, za su fita su tafi. Duk abin da yake ko ba wajibi ba, ko da azumi na nafila, ba a yarda mace ta yi ba sai da izinin mijinta. Kun ga matsayin miji kenan. To sannan in kuka kalli waɗannan matan da kyau, za ku ga mafi yawa jahilan musulmi ne. Wai tana neman miji na gari, wannan tana neman jarin sana'a, wato ba ma su fahimci addini ba. Abinda Annabi ya fiye faɗa shine me? Yana cewa: "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ba afuwa suke nawa ba, ba rahamar Allah ba, duniya ce a gabansu. Sannan tsokaci akan mazan da suke sa waya suna musu bidiyo suna posting. Wato sun ga cewa mazan ne ba su damu da matansu ba, babu kishi, dan sai bango ya tsage kadangare yake leƙowa. Wanda ya san Larabawa, babu yadda za a yi irin wannan jahilcin ya faru. Amma sai irin ƙasashenmu wanda Balarabe ko matarsa ma baka isa kun haɗu ka tambaye shi wai ya matarka ba ya waye, a'a, sai jahilan musulmi mutanen mu Hausa. Shi ne ga mutum wai har abokinka yana da nambar wayan matarka, yayanka yana da nambar matarka, kannanka duk suna da nambar matarka, suna ma chatting ma ko su kira ta. Me ya alaka su da ita? Matarka matarka ce, ba su da wani alaka da ita. To irin waɗannan abubuwan, abokai ma ga suna da nambar matarka, su shigo gidanka su ci abinci, su kira ta, ina wane yake ko kaza, in haɗu su tsaya, jahila ta tsaya tana wai gaida su, ko kuma suna wai fira ma da sunan wayewa ko abokan miji ne. To duk irin wannan jahiliya ce da rashin sanin addini yake fama da al'ummar. Wallahi Balarabe ka suke kai mishi wannan bidiyon wa iyalinsa ka zo kai posting, wallahi faɗa ƙarshe ina ji ko dai a kashe ka ko kuma ba ƙaramar fitina ba ce ka jawo.
Dan wannan zai iya zama ƙabilar ku gaba ɗaya a ƙulla gaba ko tashin hankali da rigima. Amma matan irin wannan na Hausa su ba masu damu ba, in mijin ma bai nuna kishi ba, ba ruwansu su. Kawai rayuwa ce kamar dabbobi. Allah ya ce kal an'am bal hum adall, kamar dabbobi suke kai, sun mafi dabbobi bata da rashin tunani. Da haka gaskiya irin wannan tsarin kaifiyan da ake tafiya fita tahajjud, wato za a gani gaskiya gaba ɗaya ana yin sa ne kawai kamar al'ada, ba ma a fahimci addini ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kwanaki guda 10 nan ba duka ya fita ya tahajjudin ba. Kar mu saba wa sunna, mu yi irin da annabin ya kwana 3 mana, sauran kowa dan iyayensa ya je gidansa ya sallah mana. In bai iya Qur'anin ba, ko sura ɗaya ce ta maimaita mana. Da haka mace annabi ya tabbata ya haɗa wasu Aisha wato jam'i si jam'i su ja sallah a cikin su mata. Wannan abu ne mai kyau mi'a fil mi'a. Ba zai yi mace duk jahilcinta a ce ko sura ɗaya ce bata iya ba. In bata iya ba kuma ta je ta koya.